Wasa farin girki, har yanzu dai tsuguna bata ƙare ba kan wannan cece kuce da ya ɓarke biyo bayan cin mutunci da wulaƙanci da Dauda Kahutu Rarara ya yi da ɗan takarar jam'iyyar PDP, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Mutane da dama na ta Allah wade da kakkausan suna da Allah tsine wa Dauda Kahutu Rarara da irin wannan salo tasa, wacce ta wuce a ce mata adawa ta siyasa, sai da zunzurutun jahilci da kuma hauka. Batun ya ɗau hankali sosai, kuma bisa ga alama malamai za su yi taruwan dangi ba tare da nuna bambancin aƙida, kasancewar Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito daga ɓangaren Ahlus Sunna. A huɗubarsa ta yau, Barista Ishaq Adam ya yi kaca-kaca, ya yi kuma Allah wadai tare da yin nasiha mai ratsa zuciya ma Dauda Kahutu Rarara kan wannan sabon salo da ya ɗauka na cin mutuncin mutane, inda yake cewa idan ma biyarsa aka yi, duk abin da ya ci da wannan kuɗin da aka biya shi, ya sani cewa ya gina tsokan jikinsa da na iyalansa da haramun. Shi ma Imam Junaid Abubakar Bauchi, wanda fitaccen malami ne a ɓangaren ɗariƙa, ya yi wata wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa zagi da cin mutuncin malamin addini saboda siyasa jahilci ne da kuma rashin tarbiyya. Wannan kenan. Shin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami zai iya ɗaukan matakin shari'a akan wannan abin da ya faru? Duba da cewa Dauda Kahutu Rarara ɗin a waƙarsa ta farko da ya sake bai ambaci sunan Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba, amma dai duk duniya kowa ya san cewa da shi yake yi. Yawanci abin da gama garin mutane suka sani shine idan har mutum bai ambaci sunanka ba, kamar cewa baka da wata hujja ko madogara da zaka iya kai ƙararsa. To amma Barista Abba Hikima ya warware zare da abawa kan wannan batu, ya ce tabbas idan Isa Ali Ibrahim Pantami ya ga dama zai iya maka Rarara a kotu kuma zai yi nasara, duk da cewa bai ambaci sunansa ba.
Malam Jabir, kai da kanka tambayar da kamun ka ce mutane suna tunanin wannan waƙa ta taɓa mutuncin Sheikh Ali Isa Pantami. To kaga wannan tambayar da kai ta kanta akwai abin da take nufi. Akwai mutane masu tunanin cewa wato idan mutum ya yi waƙa ko ya yi rubutu ko ya yi wata magana wadda bai ambaci sunan mutum ba, kaman wai shi kenan bai yi laifi ba. To amma a ka'idar doka ba haka ba ne. In dai mutum ya zama cewa maganar da ya faɗa akan wani ta taɓa mutuncinsa, ko kuma abin da ake kira a turanci ta yi lowering estimation ɗinsa, ko ta yi ridiculing ɗin shi, wani abu da zai sa mutum ya ji kunya, ko ya zama cewa mutum ya zama mutuncinsa ya taɓa ko kimar shi ta ragu a idon jama'a, kuma ya zama cewa duka mutum mai hankali, shi ake kira reasonable man's test. Duk wani mutum mai hankali wanda ya saurari maganar nan ya san da wa ake, kuma ya zama wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma ya zama cewa an yi wannan magana ne ba daga kai sai wanda kake gaya wa ɗin ba, an gaya wa aƙalla mutum ɗaya, to shi kenan an cika ka'idojin ɓata suna. To kuma shi idan muka dawo kan wannan magana, kaga shi wannan mawaki bai faɗi sunan Sheikh Isa Ali Pantami ba, amma duk wani mutum da ke ƙasan nan bana jin akwai wanda yake da doubt ko ƙwaya ɗaya ne akan cewa wato da shi yake. Na ɗaya, ba kuma wanda yake da doubt akan cewa maganan nan ya faɗi ta a wani permanent form, ya faɗi ta gashi nan kamar a waƙa ke na hanyar waƙe, wanda shi muke kira libel. Abin sa zama libel saboda ya zama wani abu da yake recorded. Akwai slander, akwai libel. To duk abin da ya zama cewa ka yi shi kamar rubutu ko kuma waƙa wadda za a saka ta a cikin wannan, ana kasa sa a cikin ƙarƙashin libel. Shine wato ɓata suna wanda mutum ya yi shi ta wata hanya mai tabbatuwa. Sannan ba wanda yake ja akan cewa abubuwan da ya faɗa a ciki ba gaskiya ba ne. Misali, a ciki ya yi magana akan cewa ko ƙwaya ko shan giya ko wani abu da ya shafi abubuwa wanda duk wanda ya sani a zahiri ya san ba haka ba ne. So kaga ka cika wannan ƙa'idoji kenan. So saboda haka a dokokin Najeriya baka buƙatar wai sai ka ce da wane kake ko ka ambaci sunansa. In dai jama'a sun san da wane kake, shi kenan. A shekarar dubu biyu da wato dubu ɗaya da 1978 da 1978, kotun kolin Najeriya ta yi hukunci a wani case da ake kiransa SBD Limited versus Sketch Publishing Company, wanda a ciki kotun take magana akan cewa In dai mutum ya zama ya yi wani rubutu ko wata magana ko ya sawwara wani mutum ta hanyar zane, kuma wanda ya zama cewa duk mutum mai hankali ya san wannan magana da aka faɗa da wane ake, shine innuendo, jirwaye mai kamar wanka. To ka ɓata sunan wannan mutum kuma baka buƙatar ka ambaci sunansa kafin a kama mutum da laifi. Abu na gaba da yake da muhimmanci a nan shine zama cewa wannan abin ya rage mutum kima, ko kuma ya saka mutum ya ji baƙin ciki, ko ya bakanta mutum, ko ya sa shi ya kunyatar da mutum, kuma ya zama da abin ba gaskiya ba ne. To kaga, to amma shi wannan ba a fiye ma kallon wannan ba. Shi wannan ana kallon sa ne kusan gurin duba adadin da za a ba mutum na diyya. Ba dole sai mutum mai nuna cewa ya ji kunya ba, domin akwai shari'u da dama wanda suka ce duk wanda aka rubuta zaginsa to an ci mutuncinsa. So kaga rubuta zagi da kuma kamar yadda na faɗa dama shi waƙe shi ma wani abu ne da ke tabbatuwa. To lalle an ci mutuncin wannan mutumin, domin wannan waƙar da yayi zai yi wahala ya zama cewa ta ɓace har abada. So kaga wannan ba ƙaramin rashin kyautawa ba ne ba, kuma lallai abu ne mai sauƙin gaskiya fahimta ta tabbatar da wannan abun a gaban dokoki domin ɗaukar matakin da ya kamata. Sannan shi kansa ɓata suna wato mataki-mataki ne. Akwai matakin da zaka faɗa wa mutum maganar da bata kai ta kawo ba, amma ta rage mai kima, ɓata suna ne. Misali kamar ka ce wani ai bai iya aiki ba. To kaga wannan ba ta ka yayi laifi ba. Mutum ya zama bai iya aiki ba zai iya zama dalilai da dama za su sa bai iya wannan aikin ba. To amma idan ka ce wani ya sha giya ko wani ya sha ƙwaya, to kaga shan ƙwaya ai laifi ne a cikin dokokin ƙasa. To wannan shine mafi girman wato ɓata suna da zaka wa mutum. Ko ka ce wani yayi lalata, to kaga duka irin wannan abubuwa ne wanda su ne mafi girman ƙazafi, wato ko kuma in ce ɓata suna da zaka wa mutum, wanda ya fi ɗaukar ma hukunci fiye da kamar ka ce wani bai iya kaza ba, ko kuma ka ce wani mutum ne mai kasala ma, ka gane, in kuma shi yana buƙatar baya buƙatar hakan, ko kuma hakan zai rage mai kima, to in kai haka ka ɓata mishi suna. So a taƙaice dai duk wani abu da zai rage mutum fa kima, ba dole sai ka zagi mutum ba ko kai abin nan, shine ɓata suna. Amma mafi girman ɓata suna shine wanda aka yi shi da haɗa mutum da yin wani laifi wanda abin saba doka ce, crime kenan.
Kamar dai yadda magoya bayan Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin ke cewa, wannan abu da ya faru fa babu abin da zai ƙara wa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami in ban da ƙara ɗaukaka da kuma farin jini. Ga wani daga cikin al'umman Kiristoci na jihar Gombe inda yake bugan ƙirjin cewa su Kiristocin al'umman jihar Gombe ba su ga ɗan takara ba in ba Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba.
Muna da sanin ka ɗauki miliyan, ka zo Gombe an baka kuɗi har 300 million naira a Gombe. An baka to albishirin ka daure ka hutu Rarara. Kaga Ali Isa Pantami, Ali Isa Pantami ko shi ya kashe Jesus, ko shi ya kashe Jesus, mu Kristocin Gombe most of us za mu yi Ali Isa Pantami. Yawwa, duk abin da ya taba ma Krista mu mun yafe masa. Haka addinin mu ya koya mana. Mun yafe masa, mun yafe masa, kuma za mu yi shi, kuma za mu kawo shi, kuma zai ci zaɓe. Kuma wannan miliyan 300 da ka karɓa da filin da ka karɓa sai ka dawo da shi. So kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Mu Gombe ba 'yan iska ba ne, ka gane? Muna da wayo, muna da wayo. Performance report sheet muke bi. Wanda bai taɓa transforming kome ba, ba zai zo ya mana gwamna a Gombe ba. Ba zai yi ba, ba ma yin sa, ba zai yi ba. Yawwa, duk wanda ba shi da track record ba zai mana ba. Mun ga yanda malam ya transforming economy in Nigeria in diverse ways. Muna so ya zo ya mana abin da ya a Nigeria a Gombe.